Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Karen Bana kashi na 11. A tare kuma Jadda da Maryam Abdul, Aisha Galadima da kuma Fulani, kowa ya shiga nuni da abin da ya kusa tarwatsa kwanyarsu. Kafin kuma Maryam Abdul ta yi bayan lu za ta faɗi, a kuma daidai lokacin da su mai martaba Sarki Malik Ibn Safiyan da Sarki Abdul Fatah Umar suka iso cikin falon, wanda Alhaji Taufik ya musu jagoranci zuwa cikin falon Ammin. Da wani irin mugun sauri, Sarki Abdul Fatah Umar ya yi saurin taro matarsa da ke ƙoƙarin sumewa. Hankali tashi Sarki Abdul Fatah Umar ya shiga jijjiga ta tare da faɗin, "Menene ya ruɗar da ke haka? Menene ya firgita ki har haka, Nur? Wani abu kika gani ko aka miki da ya sa ki shock irin haka lokaci guda ɗaya?" Kafin kuma ya ci gaba da jijjiga ta tare da shafa kyakkyawar fuskarta, kafin kuma ya ɗago kansa zuwa mutanen falon. Shi ma ganin nashi ne ya saukar a inda matar tashi ta sauke ganin nata, ita ma har ya firgita ta lokaci guda. A zabure miƙe tsaye yana nuni da yarinyar da idonsa ya sauka a kanta. "A Aisha!" Ya fusgi maganar domin wani irin mugun lugude da hautsinan da zuciyarsa take ciki. Jadda kuwa da tun farkon shigowar waɗannan bayin Allah da suka shigo take bin su da kallo, tun tana ji da ganin abin da yake faruwa daki-daki har ta daina fahimtar komai ta sume, amma babu wanda ya lura da hakan. Kowa ya kasa bare mm. Sallamar Malik ne kuma ya ja hankalin gaba ɗaya jama'ar da ke cikin ɗakin. Hankali tashe Ummi da tun shigowarsu ɗakin idanunta suka sauka akan Jadda da ke kwance a kuma sume, da alama babu wanda ya lura da suman da ta yi ne yasa ta nufar gurin Jaddan cikin kiɗima. Tana zuwa bata yi wata wata ba, ta ciro kanta daga kan kafafun Ammin tana mayar mata gurbi da nata kafafun. Sai a lokacin kuma mutanen falon hankalinsu ya dawo kan mutane biyun da suka shigo tare da Malik ɗin, kuma baƙin fuskoki, amma banda Sarki Malik ibn Safiyan, domin ya riga da ya san da su da kuma zuwansu. Dan shi ne ma ya sa Malik ya je ya ɗauke su a private jet ɗin Malik ɗin, kasancewarsa pilot matuƙin jirgin sama ne, amma san baya ƙauna ko kaɗan, ya fi son aikinsa na solda sama da pilot ɗin. Amma idan buƙatar hakan ta taso, yakan tuƙa jirgin daga nan gida har zuwa gurin aikinsu. Idan tafiyar gaggawa ta kama su, yakan tuƙa su. Sosai hankalin mutanen falon ya dawo kansu Ammin tare da Malam Abdullahi. Malik da ke tsaye hannuwansa sarƙe a kafaɗunsa ne ya yi ƙoƙarin zuwa gaban firij, ya buɗe ya ɗauko ruwa mai tsananin sanyi, yana zuwa ya yayyafa wa Maryam Abdul tare da Jaddan. Ajiyar zuciya Habibti ta sauƙi tare da ƙara rumtse idanunta. Fatanta da burinta bai wuce a ce yau mafarkin nan nata ya tsaya iya nan ba. Tana son yau kam su yi magana a cikin mafarkin da ta saba na 'yar nata. Sai dai kuma jin 'yar hayaniyar su Ammi da suke hamdalar ganin ta buɗe idanunta ne yasa ta ji wani irin tuƙuƙin bala'i ya tsaya mata a rai. Sai kuma ta buɗe idanun nata wanda suka kaɗa suka yi jajur da su. Ganin dai tabbas ta buɗe idanun nata ne, kuma ta kuma ganin wanda ko tantama babu gudan jininta ce, yasa a sukwane ta yi kan Jadda tana farɗe ta daga cikin jikin Ummi, tana rungume ta tsam a cikin jikinta. Sai kuma hawaye shar suka shiga sauka a saman fuskarta, sai kuma ta fara magana cikin shekar kukan da ya ci ƙarfinta.
Me yasa? Me yasa kuka raba ni da gudan jini na mafi soyuwa a cikin duniyata? Me na yi muku da na cancanci wannan muguwar sakayyar daga gare ku? Ko don kawai son wani cikon muradi naku marar tabbas marar ɗorewa? An ha'ince ni, an ci amanata, an raba ni da duk wani sukuni na rayuwa. Shin duk akan abin duniya ne kuke wannan abun? Bayan kun san idan akan abin duniyar ne bai shafe ni ba. Bayan kuna da tabbacin cewar ba daga gidan tsiya na fito ba. Muna da tarin dukiyar da kaf ahalinmu na Madina babu wanda ya san iyakar arzikin da iyayenmu suke da shi. Kuma na san kuɗin ba akan komai kuka min hakan ba, kuka raba ni da rayuwata, sai don ku rayu da arziki iyakarku. Me hakan? Me kuka aikata kenan?
Gaba ɗaya jama'ar falon babu wanda ya iya furta komai face idanuwa da suka bi ta da shi. Ummi kuwa kusan mutuwar zaune ta yi don ganin wannan bahagon al'amari da ke shirin faruwa da su. Jin muryar matar kuma shine ya ƙara rikita ta tare da dasa mata wani irin tsoro mai tsananin gaske. Ammi kuwa cikin ƙarfin hali ta matso kusa da friend tare da ɗora hannunta saman shoulder ɗin friend ɗin. Jin hannun mutum saman shoulder nata ne kuma ya sa ta ɗago kanta domin ganin waye ya riƙe ta haka. Cak kuma ta dakata da son zancen da take son furtawa, ganin Aisha Malik ibn Malik ce dafe da kafaɗarta, hawaye shaɓe-shaɓe saman kyakkyawar fuskarta. Cikin wani irin sanyi da Ammi ta tsinci kanta a ciki, ta faɗawa aminiyar tata ta gani kashe ni, amma a da can shekaru masu ɗan dama.
Wanda a lokacin tana ɗauke da cikin da ke jikinta na Jaddan, wanda ta yi maƙawarta ta alƙawarin za ta sanya mata sunanta in dai mace ta haifa, za ta kuma baiwa Malik aurenta, wanda lokacin yana ɗan shekara 12. Amma sam kowannensu ya manta da ɗan uwansa babu dalilin komi, amma kowa yana jin kewar girman abotar da ke tsakaninsu. Idan kuma suka zurfafa da tunanin junansu, sai su ji kansu ya ɗaure da tsananin azabar ciwo, tamkar za ya rabe musu gida biyu. Ammi ce cikin sanyin da take ciki ta shiga faɗin, "Ki yi kuka Maryama, idan da abin da ya fi kuka yau ki yi shi, ki yi abunki friend, domin na fi kowa sanin an cutar da rayuwarki. Ban san me yasa ba, ban sani ba, ban san abin da ya raba girman abotar da ke tsakaninmu ba Maryam. Kawai na tsinci kaina da mantawa da ke, da kuma kasa zuwa gare ki. Duk lokacin da na yi ƙoƙarin zuwa gare ki kuwa, ji nake tamkar raina zai fita. Na yi kuka, na yi kuka, na yi kukan da ban san adadinsa ba Maryam. Me ya raba mu? Waye ya raba mu? Na kasa gane hakan. Idan kuwa na zurfafa tunaninki, ranar ina kwanan hospital ne Maryam. Duk me hakan? Menene dalili?" Haka dai Ammi ta shiga faɗar abubuwa tamkar zararriya marar kai. Malik da ke tsaye idanunsa sun yi wani irin farin azaba ba ma ja ba, ya yi gyaran murya. Hakan ya sa gaba ɗaya jama'ar falon mai da hankalinsu kan shi, tare da zuba masa nan mujiya. Sai kuma mai martaba Sarki Malik ya yi gyaran muryar shi ma, tare da cewa kowa ya nutsu, suna son a gama komai da wuri, domin yau suke son komawa inda suka fito. Hakan ne ya sa kowa ya nutsu bayan an sha ruwa, dan kam sun gaza cin komai, ruwan ma ba kowa ne ya sha ba. Bayan an nutsu kowa ya ga Malik ya miƙe tsaye tare da fuskantar dukkan jama'ar falon. Shekarun baya, an ce shekarun baya da suka shuɗe mana, shekaru ne na musamman a cikin rayuwarmu. Dama ahali biyu zuwa uku ne, ba kowa ne waɗannan ahalin ba face ahalin Sarki Malik ibn Sufyan da ahalin Sarki Abdul Fattah Umar, tare da ahalin mahaifan Maryam Abdul Jalal. Tun ina ɗan ƙaramina, na san girman alaƙar da ke tsakanin waɗannan ahali. Sarki Abdul Fattah Umar wanda yake ɗan uwa a wurin kakana Sarki Malik ibn Sufyan, sun taso cikin son junansu, domin su giyar mulki bata sa sun guji junansu ba, kamar yadda wasu mutanen suke yi a tsakaninsu. Wannan abu ne ya sa alaƙa mai tsananin ƙarfin gaske ƙulluwa tsakanin mahaifiyata da kuma amaryar Sarki Abdul Fattah Umar, wato Maryam Abdul Jalal. A lokacin da aka kawo ta Najeriya, mahaifiyata ce ta zame mata babbar ƙawa, aminiya, 'yar uwa, domin bata da kowa a nan ɗin. Lokacin da Sarki Abdul Fattah ya auro Maryam Abdul Jalal, ina da shekara 10 a duniya, ina kuma da tsananin wayo, wanda ko mahaifana ba su san ina da wannan wayon da basira haɗi da baiwar da Ubangiji da ya min ba. A lokacin da na fara ganin Anti Maryam, sunan da na bata kenan, na makale mata kawai na ji ina ƙaunarta sosai, ina jin ta tamkar mahaifiyata ne. Kai hakan yasa idan sun ziyarci junansu, nakan makale wa Anti Maryam, na yi ta kuka, in ce ni sai na bi ta a gurinta zan zauna. Fatan dukka ba ku manta da hakan ba. Ya faɗi maganar yana kallon amminsa da kuma firen. Kai suka shiga ɗaga masa, tamkar wasu ƙadangaru. Kana shi kuma ya ci gaba da faɗin, haka zan yi ta masu kuka har mahaifina ya ce ya bawa Anti Maryam ne. Na je na mata hutun, a lokacin ina firamare 5, ba dan mun mataso ba, dan lokacin ina wurinta da zama baki ɗaya tun daga yayina da ta yi. Haka cikin murna, ni kuwa na shiga haɗa kayana, abba na ya kai ni har garin Adamawa da kansa. A lokacin ne na hango wata iriyar soyayyar da ban taɓa ganinta a gun kowa ba, face mahaifiyata wato Amina kenan. Sai kuma na ji tamkar kada na yi tafiyar, saboda wannan tsaftatacciyar soyayyar da na hango a idanuwan mahaifiyata a kaina. Amma kuma yarintata ta sa na yi tafiya ta Adamawa wurin Anti Maryam, da nake jin tamkar akwai raina da rayuwata a tare da ita. Na ga gata mai sunan gata a wurin Anti Maryam, domin soyayyar duniya ta ɗauka ta ɗora min, duk kuwa da cewar a lokacin tana ɗauke da nata cikin, amma hakan bai sa ta sauya daga soyayyar da take nuna min ba. Haka na fara hutuna cikin kwanciyar hankali, komai na nema ina samu. Idan aka bani abu, to fa sai na raba biyu na bawa firar rabi. Na ce mata wannan na matata ce ko abokina, domin ban manta alkawarin da ke tsakanin mahaifan nawa ba. A lokacin da cikin da ke jikin firin ya kai wata 8, a lokacin ne kuma mahaifina ya zo ɗauka na mu tafi, wai hutuna ya zo ƙarshe. A kuma lokacin ne ma na dire na ce babu inda za ni, domin na ji na kuma gani da idanuna irin makircin da antin nawa take a ciki. Haka na ƙi yarda sam na bi mahaifina Abuja. A kwana a tashi, babu wuya, wata rana ranar Juma'a, wacce ta kasance babbar rana kuma baƙar rana a gare mu, Anti Maryam ta tashi da naƙuda, hankalina idan ya yi dubu, to ya tashi. Haka ina ji ina gani, aka tafi da Anti Maryam ɗakin haihuwa. Ta sha matuƙar wuya kafin ta haihu. A lokacin dukkan likitocin da ke kula da ita suka fita sallar azahar. A kuma lokacin ne na samu damar kutsa kaina cikin ɗakin haihuwar. Ina zuwa na tarar da ta haihu, ta haifi ‘yarta mace.
Na rasa yadda zan yi, gashi bata cikin hayyacinta ita, domin ma bata san ta haihu ba, ba kuma ta san menene ta haifa ba. Ganin almakaci da dai sauran kayan haihuwa ne yasa na ɗauki almakacin nan, na yanke cibiyar, domin ina ganin yadda ake yi a cikin game na wayar wasan da Anti Maryam ta sai min. Kuma dama dukkan wani fatana da burina shine in zama likita. Haka bayan na yanke cibiyar na ɗauki kyakkyawar bebin antina, wanda dukkan jikin nata jini ne, amma ban ji kyama ba, haka na rungume bebin a ƙirjina, a kuma daidai wannan lokacin ne ta fara wani irin kuka, kukan ashe kukan rabuwa da mahaifiya ne, ni ban sani ba. Kamar wanda aka sauƙin wahayin da na yi mata huɗu ba, hakan ya sa na raɗa mata suna Aisha, sunan Ammina kenan. Ina gama mata huɗubar nan, likitocin suna dawowa, hakan ya sa suka kore ni na cikin gidan ina kuka. A nan aka bayyana cewar amaryar mai martaba Sarki Abdul Fattah Umar ta haihu, ta haifi ‘yarta mace. A nan kuma na ga mana Hajiya Lubna kenan, wai dama ɗauka na ta zo. Haka ina kuka ina komai ta kama hannuna zuwa ɓangaren Hajiya Laura, wai za su gaisa. Zaunar da ni ta yi a ɗaya daga cikin kujerun falon, ta ce na zauna, tana zuwa kar na yarda na biyo ta. Kawai na ji san ban gamsu da wannan dokar nata ba, hakan ya sa na miƙe na bi bayansu, na laɓe a bayan labulen ɗakin. Ina son ki kashe ta, idan kin tafi bana ƙaunar ganin jin Maryam a cikin duniyar nan, Lubna. Wannan kalma ce da ta kusan tarwatsa tunanina, amma ina cikin wannan tashin hankalin maganar ne kuma kunnuwana suka fara jiyo min abin da ya kusan tafiya da rai da numfashina daga matar da na ɗauka mahaifiyata a wancan lokacin, wato Lubna. Idan kika ce kisa, aikin yi ɗan ƙaramin abu, Laura, zan tafi da jinjirar yarinyar. Zan yarda ita a cikin kurmin dajukan da ke ƙauyen Kano. Na san rayuwar yarinyar za ta tagayyara ta zama abin tausayi, bayan ita jinin mulki ce gaba da baya. Ko kin manta da cewar ni ma wannan tsinannen yaron Malik so na yi na kashe ɗan banza, amma kuma da na yi wani tunani na ce idan na kashe shi dole uwarsa ta haifi wani. Wannan yasa na canza tunani ta hanyar raba uwarsa da mahaifiyarta baki ɗaya. Sannan na zamar da yaron tamkar bawa a cikin gidana. Sannan shi kuma yaron na cusa masa tsantsar tsanar mahaifiyarsa Aisha Galadima. Kana kuma na yi amfani da yaron wajen tarwatsa rayuwarsu, dukkansu shi da shegiyar uwarsa. Me kike ganin zai faru gaba idan har wannan shawara tawa ta yi aiki? Suka sheƙe da wata shegiyar dariya ta tsantsar rashin imani da mugunta. Wannan zance nasu da na ji shine farkon shafin ƙaddarar da ta zo ta gitta daga cikin rayuwana, shine dalilin sauyin ra'ayina daga zama likita zuwa soja, domin kawo ƙarshen zalunci irin na su Lubna da Laura. Wannan shine abun da baya taɓa gittawa daga cikin rai da ruhina. Wannan abu yasa na yi alƙawarin zamewa wannan jaririya garkuwa a gare ta. Kafin su fito kuwa, bayan na tabbata sun gama tattauna komai, na yi saurin komawa saman sofar da mamma ta zaunar da ni, tamkar babu inda na motsa. Sai ma sautin kukana da ya fi na ɗazu yawa da gunji. Da ban yi niyyar bin mammana ba, amma wannan dalilin ya sa na amince zan bi ta. Zan bi ta domin kare rayuwar rayuwata Aisha Abdul Fatah. Haka mamma ta jani muka fito, ashe Hajiya Laura sun haɗa baki da likitocin cikin masarautar ta hanyar siye su da wasu maƙudan kuɗaɗe. Ko da muka fito kai tsaye cikin clinic ɗin masarautar muka nufa. Ko da isar mu har sun saka jaririyar a cikin kwali. Muna shiga aka miƙo wa Laura kwalin nan, wanda na tabbata jaririya ce a cikin wannan kwalin. Haka ina ji ina gani a gaban idona. Hajiya Laura ta miƙa wa mamma wannan kwalin. Ko sakan ɗaya ba mu ƙara a cikin masarautar Adamawa ba, muka ɗauki hanya. Tafiya muke babu ji babu gani, haka muka dinga tafiya. Mun zo daidai wani gari da ban san ko ina ba ne. A nan jejin garin ne ta faka motar ta ce na zauna a cikin motar tana zuwa. Ta ɗauki kwalin nan ta yi gaba. Tana fita a motar sai da na tabbata ta yi nisa. Ni kuma na fito na dinga bin bayanta. Sai da muka wuce gonaki uku ta tsaya tana ajiye wannan kwalin. Ni kuma ganin ta ajiye wannan kwalin ne ya sa na yi saurin zaro kibiyar da na riga da na ɗauka tun a cikin ɗakin Laura. Wata jikin ƙatuwar bishiyar gamjin da ke kusa da gonar na shiga rubutu cikin sauri domin ya zame min shaidar wajen gane wannan gurin. Abin da na rubuta kuwa ba komai bane face rayuwar Aisha Abdul Fattah da rayuwar Malik Taufik wata rana ita ce sanadinku. Shine na rubuta a jikin wannan bishiya ta gamji, wanda zanen ya zauna ɗoɗar har kwanan gobe kuwa yana nan a jikin wannan bishiyar. Haka na yi gudu na koma cikin motar mu, har mamma ta tadda ni zaune, kamar dai wancan lokacin bata fahimci komai ba. Haka muka ƙara ɗaukan hanya, cikin baiwar ƙwaƙwalwar da Allah ya min nake bin hanyar da kallo. Ina gane komai har muka iso cikin garin wannan ƙauyen inda na ga an rubuta "Welcome to Rano". Rano ta zauna a tsakiyar kaina daram zane a ruhina. Muna isa Kano muka nufi filin jirgin sama da ke dama a jirgin ta zo. Saboda mugun nufinsu ne yasa ta ɗauko motar ƙawarta, wanda ta ce ta bar ta za ta sa a zo a ɗauka mata, domin tana da yara a Kano. Muna isa kuwa a can ma muka tadda yaran Hajiya Laura sun zo ɗaukar motar nata. Haka muka shiga cikin jirgin, ina ji tamkar rai da rayuwa baya tare da ni. A haka jirginmu ya lula sai garin Abuja.
Haka bayan dawowa ta gida na bar duk wani mafarki nawa na zamowa babban doctor. Na tashi daga doctor zuwa soja. An sha fama da ni kafin na dawo normal, kamar kowa. Tun daga wannan rana kuma duk wani burina da target nawa na ɗaura su akan waɗannan mutane biyu, wato Lubna da Laura. Haka rayuwa ta ci gaba da wakana a cikin rayuwata. Amma ko da wasa ban taɓa furtawa kowa wannan babban al'amari ba, hatta kuwa mahaifiyata. Haka na ci gaba da bibiyar rayuwar Aisha Abdul Fattah Umar ba tare da sanin kowa na ba, har na gano inda take. Sai da na tabbatar da inda take zaune take kuma rayuwa wani wuri ne na musamman, kana hankalina ya kwanta. Sai dai ko da wasa ban taɓa zuwa ga iyayen Aisha ba, kawai dai ina bibiyar rayuwarta. Sai da na tabbata bata da wani naƙasun rayuwa tun daga kan addinin Musulunci da kuma karatun boko. Amma ina zuwa gare ta da kaina, na sha zaunar da ita na koya mata karatu. Kusan kullum kuwa ina hanyar Kano ba tare da sanin mahaifana ba. Ana cikin haka jarabawa ta ta fito, inda mahaifina ya nema min gurbin karatu a ƙasar London. Ban so hakan ba, domin gani nake tamkar wani abu na iya cutar da ruhi da rayuwana, wato Aisha Abdul Fattah Umar, wacce ta koma Jadda a yanzu. Na bibiyi rayuwar Aisha fiye da tunanin mai tunani. Ni ne na ɗauki nauyin karatunta tun daga kan firamare har zuwa sakandare nata, har izuwa poli nata. Amma sai na ce kada malaman makarantar su bayyana cewar wani na daban ne, kawai su ce gwamnati ce ta ɗau nauyin karatun nata. Ina daga can ƙasar London nake yin duk wannan abubuwan ta hanyar yarana. Haka kuma sau da dama nakan shirya gagarumar kyauta, na bi ta wani salon na daban ya zuwa Malam Abdullahi Rano. Tun da na tafi ƙasar London ban ƙara ganin Ayush ba, haka nake daurewa duk da cewar ba ƙaramin abu ba ne na yi, duba da cewar tamkar rai da rayuwa ne aka raba. Ina tsananin ƙaunar Aisha ta yanda ni ma kaina ban san irin adadin soyayyar ta gare ni ba. I just know that I love her very much. Ina jin cikakkiyar soyayya a kanta. Ban san adadin soyayyar da nake yi wa Aisha ba. I love Ayush more than anything I own in this world. I took my parents. Ayush is the life of Malik Tawfiq completely alone. I give her a kind son, so I don't know the end of it. I love her forever. I love you, my wife, with all my heart. Amma haka na daure duk da cewar akwai tsananin wuya da azabtarwa. Tun daga wannan lokacin ban ƙara ganin Aisha ba har sai da na kammala karatuna. Daga nan na fara karɓar horaswa ta musamman daga gurin aikina na sojoji tare da kammala komi nawa. Daga nan na tattaro na baro ƙasar London baki ɗaya. A lokacin ina da shekaru 30 cif, inda na fito da babban matsayi da kowa ya yi mamaki. Kasancewar na sa aikin nawa a raina sosai fiye da tunanin mai tunani. Sai dai kash, a lokacin da nake da ɗauki da mararin ganin abu mafi soyuwa a cikin rai da ruhina, a lokacin ne kuma wasu shaiɗanun mutane suka shigo cikin komar hukuma da rayuwata. Hakan ne yasa na ajiye batun soyayyata a gefe domin tunkarar abokan hamayyata. Kwatsam kuma ban tashi aune ba, na ji maganar da ta kusan sanadina, magana mafi muni da azabtarwa a gare ni. Lokacin da mai martaba Sarki Malik ya zoma da mahaifana zancen auren da suke son su min, mai kama da na dole, a lokacin na ji tamkar na kashe kaina na huta ne kawai, domin kuwa na shiga tashin hankali ƙwarai da gaske. A da na so bijirewa umarnin mahaifina da mai martaba Sarki Malik, saboda na san ba zan iya rayuwa da kowace mace ba idan ta wuce Aisha Abdul Fattah Umar. Amma haka wani ɓangare na daga cikin zuciyana ta bani ƙwarin gwiwa akan hakan domin gudun ɓatawa mahaifana rai. Idan mai martaba Sarki Malik Ibn Sufyan bai manta ba, a ranar ɗaurin aure na ma sai da na je na masa mugun kashedi akan kada ya sake a ɗaura wannan auren. Ya yi maganar yana kallon mai martaba Sarki Malik Ibn Sufyan. Kana ya ci gaba da faɗin, a wannan lokacin da su Kashin Baba suka san da wannan maganar auren ne kuma suka ɗauki dukkan wani shirinsu akan auren. Wannan abu da na ji ne ya sa ni birkicewa lokaci ɗaya domin gudun kada a cutar da rayuwar yarinyar da bata san komai akan matsalar da nake ciki ba. Amma saboda wannan auren tun daga Darul Samawati yake, hakan bai hana kakana fasa ƙudurinsa akan auren ba, wanda a nan ne suka samu dama har suka illatar min da mahaifina, domin duk wata hanya na bi na toshe ta, wacce za su iya samun galaba akan family na. Na san abba na a jirgi ya je Kano, ban san yadda aka yi ba kuma a dawowa ya biyo mota. Tun da aka ɗaura wannan auren, ko kallon inda matar da aka ɗaura min take ban yi ba. Hakan ne ma ya sa na toshe duk wata hanya da na san zan ganta har tsawon satikai 4. Amma ko da fuskarta ne ban taɓa gani ba. Ranar da abbana da Amina suka kira ni suka min nasiha ne akan na ji tsoron Allah, akan na guji nauyin wani da haƙƙin da ke kaina na wannan yarinyar da suka aura min ne kuma na yi katari. Da abun da ya sa na yi kuka, kukan da na sani, kukan rashin biyayya, kukan jin tsoron Allah, kukan kai da kai, domin ba kowa bace wacce aka aura min ba, face Aisha Abdul Fattah Umar, Ayush. Ayush ce aka ɗaura min aure da ita, amma rashin biyayya ga iyayena ya sa ban san ita ce matar da aka ɗaura min ba. Lokacin da na san ita ce a matsayin matata, Na yi tsananin farin ciki da godiya ga Allah, buwayi gagara misali, da tarin addu'o'i marasa iyaka, sai na ji kuma hankalina ya kwanta, na samu nutsuwa da tarin farin ciki, amma ko a fuska ban taɓa nunawa na san da ita a cikin gidan ba ma. Gudun kada ta raina ni, shi yasa na yanke shawarar kawai na rabu da ita, duk kuwa da cewar zuciyata tana gab da daina aiki, sai dai kuma ashe ba haka take daga gare ta ba, domin sam ba haka take ba a lokacin da na fara nuna sassauci na a gare ta. A lokacin ne kuma na gane Allah ɗaya yake, cikin hikima ta Ubangijin sammai da ƙasai ya daidaita mana al'amuranmu cikin sauƙi. Yanzu haka da nake gaya muku, in ba sa'a ba, tana ɗauke da cikina a manne da mararta. Duk da cewar abun iya jiya ne sai ɗazu da safe, na san ni ɗin jarumi ne, na san abun ba zai tashi a iska ba. Ya faɗi hakan kuwa ko a jikinsa, gaba ɗaya falon da kallo aka bi Malik. Ai kuwa ni ma Mutta Jalingo dole ne in bi Malik da kallo, domin wannan maganar tashi ta yi nauyi sosai. Da hakan nake cewa da ku mu kasance a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku manta wajen yi min comment da liking da share a group group naku, sannan ku yi subscribing, ku kuma danna alamar ƙararrawa. A duk lokacin da na sake sabon labari zai zo muku kai tsaye. Ina matuƙar godiya, naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.